Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani laifi da ba a ɗauke shi a bakin komai ba, amma aljanna ta haramta ga mai aikata shi. Da yake kuma akan ce fitina a kwance take, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya la'anci mai tada ita. Za ku ji yadda fitinar kasuwar Gujungun jihar Jigawa ta baya-baya da ƙura. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa garin Tokarawa da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, za ku ji yadda al'ummar yankin suka koka da rashin gadar da suka ce tana hana su bacci a wannan lokaci na damuna. Muna nan tafa da rahoton nan na dauri, kasancewar Talata ce, da ma yadda ƙarin gashi samfurin a cuci maza ke canza sabon salo a wannan zamani. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Mu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, ɗariƙa ba kamar tamu, ana wuridi kamar namu, fa babu kamar ka Tijani.
A madadin mu'assasar Sheikh Dahiru Usman Bauchi tare da cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Sheikh Abubakar Atiku Sanka na gayyatar al'ummar musulmi, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, zuwa babban taron Maulidin Shehu Ahmadu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Za a fara gudanar da taron makon Shehu tun daga ranar Laraba 5 ga watan Agusta, daidai da 20 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuwa ranar Juma'a 7 ga watan Agusta daga ƙarfe 9 na safe zuwa 12 na rana da kuma ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma a kowace rana a ɗakin taro na Sheikh Muhammad Rabiu da ke masallacin Shehu Ahmadu Tijjani a Kofar Mata, birnin Kano. Kazalika za a gudanar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai tsarki da murnar cika shekara 25 da kafuwar makarantar Shehu Dahiru Usman Bauchi a ranar Asabar 8 ga watan Agusta, daidai da 23 ga watan Safar, a matsugunin makarantar na dindindin da ke Tudun Yola a birnin Kano da ƙarfe 10 na safe. Za a gudanar da babban taron Maulidin Shehu Ahmadu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu a ranar Lahadi 9 ga watan Agusta, daidai da 24 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ƙarfe 10 na safe a filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata a birnin Kano. Ana sa ran halartar Khalifan Shehu Ahmadu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu kuma jikansa Sheikh Sidi Ali Bil Arabi At-Tijjani da Khalifan Shehu Ibrahim Inyas Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas da sauran manyan shehunnai da muƙaddamai da malamai na Tijjaniya daga sassa daban-daban na duniya da kuma nan cikin gida Najeriya. Sanarwa daga shugaban kwamitin shirye-shirye ƙarƙashin jagorancin Dr. Lawi Shehu Atiku Sanka. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Tijani, ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu, ya tashi ya je cece mu gurin Allahu maulanmu shadidil qahri rahmani.
To madalla. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani laifi da ba a ɗauke shi da girma ba, amma aljanna ta haramta ga mai aikata shi. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Wannan laifi shine ka rantse da Allah haƙƙin wani abu mallakarka ne, a ƙarshe saboda ka rantse da Allah a duba wannan rantsuwar da ka yi, a baka abin da ba naka ba ne, a kuma hana mai kayan gaskiya. Abi Umamata radiyallahu anhu ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya karɓi haƙƙin wani mutum musulmi saboda rantsuwa da ya yi, to Allah ya wajabta masa shiga wuta kuma ya haramta masa shiga aljanna. Domin mu ƙara sanin girman laifin, sai wani sahabi nan take ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin koda ya kasance rantsuwar akan abu ƙanƙani aka yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, ya ce ko da itace ne na aswaki. Imamu Muslim shine ya rawaito wannan hadisin.
Mu sani, idan har da gaske kake son ka ga ka shiga aljanna, to kada ka kuskura ka rantse akan cewa abu naka ne bayan ka san ba naka ba ne, domin kada ka haramta wa kanka shiga aljanna da kanka. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku abin da zai sa ka yi taka tsantsan kafin ka zaɓi aboki. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa mai matsuguni a birnin Dutsen jihar Jigawan kuwa, ta yi nasarar kame wasu mutane biyu da ake zargi da tada hargitsi nan mai daɗaɗɗen tarihi ta Gujungu, wadda ke yankin ƙaramar hukumar Tauran jihar ta Jigawa. Tun da farko dai wata turka-turka ce ta ɓalle tsakanin wani jami'in soja da kuma wani ɗan Fulani mai suna Biniya Alhaji Ibrahim, mai shekara 25 a duniya, ɗan asalin yankin ƙaramar hukumar Miga a jihar ta Jigawa, inda har ta kai ga sojan ya yi amfani da wata sharɓeɓiyar wuƙa wajen hallaka ɗan Fulanin hallahira, inda kuma ake zargin wani mai suna Muhammad Muhammad mai shekara 22 da kuma ɗan uwansa mai suna Faridu Muhammad, 'yan asalin yankin ƙaramar hukumar Gagarawar jihar ta Jigawa, sun fusata sun kuma ɗau doka a hannunsu ta hanyar harbi da kwari da baka da ma bankawa wasu shaguna biyu a kasuwar ta Gujungu wuta. Haka kuma jami'an rundunar 'yan sandan ta jihar Jigawa sun kame mutane shida da suka haɗar da Isiyaku Abdulkarim mai shekara 55 da Yahaya Habu mai shekara 31 da Ibrahim Abubakar mai shekara 30 da Audu Mamman Janare mai shekara 30 da Ya'u Duga mai shekara 65 da kuma Mamman Musa mai shekara 20, mazauna ƙananan hukumomin Taura da Gagarawa da Kaugama da kuma yankin ƙaramar hukumar Jahun, inda ake zargin sun yi amfani da adduna da sanduna wajen jikkata jami'an bijilanti biyu. Bayan kuma an kai su asibiti, likitoci suka tabbatar da cewa guda cikin jami'an bijilantin biyu ya cin masa'i, yayin da ɗayan kuma ke can kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Kawo yanzu dai tuni rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ta fara faɗaɗa bincike gabanin a gurfanar da su gaban kuliya, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, SP Shisu Lawan Adam, ya shaida mana. To idan kuma shirin na Taska ya leƙa can jihar Cross River kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda aka aikata wani abun kunya har kuma ta kai ga al'ummar yankin sun ɗorawa wata mata kayanta aka da nufin ta bar gari domin dai a samu sasanci. Domin jin yadda wannan al'amari ya kasance da ma yadda ta kasance, ga rahoton Bahijja Ibrahim Gidado.
Wannan lamari ya faru ne a ƙaramar hukumar Oba Ibema da ke jihar ta Rivers. Rahotannin sun kuma bayyana cewa bisa al'adar ƙabilar, duk matar da aka kama da laifin cin amanar mijin nata ta ɓangaren aure, ana tattara mata komatsanta, sannan a ɗora mata shi bisa kanta, sannan a zagaya da ita faɗin ƙauyen ana mata kiɗa tare da sanar da jama'ar garin abin da ta aikata na cin amanar mijinta, ana mai cewa an kama wance 'yar gidan wane da wance da laifin cin mutuncin aure. Bayan kammala zagayen, ana korarta daga gidan mijin nata da kuma korarta daga ƙauyen kacokam, sannan a maida ta gidan wanda aka kama ta suna aikata fasadi. Majiyar Taska ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Rivers domin jin ta bakin rundunar akan lamarin, amma abin ya ci tura. Fatan Taska dai Allah ya kyauta. Bahijja Ibrahim Gidado a Taskar Labarai.
To bari kuma shirin na Taska kai tsaye leƙa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, inda rahotanni ke bayyana yadda jami'an rundunar suka kame garken wasu 'yan fashi da makami, ake kuma zargin bayan faɗaɗa bincike an ƙwato wasu ƙwayoyi da ke da haɗari ga rayuwar bil'adama. Ga dai rahoton Hannatu Muktar Ibrahim.
Matasan da suka hada da Sadiq Abdullahi mai shekara 27 da Muhammad Suleiman mai shekara 28 mazaunin unguwar Sarakuna, sai Aliyu Abubakar mai shekara 21 mazaunin Kofar Gombe da ke jihar ta Bauchi, sun faɗa komar jami'an 'yan sandan ne bisa zargin su da balle gidajen al'umma da kuma kuntuka masu sata.
Haka kuma rundunar ta kame wani mai suna Mansur Sani mai shekara 25 da kuma Umar Muhammad mai shekara 30 mazaunin Bakin Kura a jihar ta Bauchi bisa zargin su da laifin hada-hadar kayan maye. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchin Yakubu, SP Nafi'u Habib, ya bayyana cewa jami'ansu sun yi amfani da bayanan sirri ne inda suka kame matasan, haka kuma suka kwato kayan sata, ciki har da babur ɗin adaidaita sahu da kuma ƙarin ƙwayoyi da ma tabar wiwi mallakar waɗanda ake zargi. Ko da yake dai tuni rundunar ta faɗaɗa bincike gabanin a gurfanar da su gaban kuliya. Hannatu Muktar Ibrahim a Taskar Labarai.
To Hannatu, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Can daga jihar Yobe kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kame wani matashi da ake zargi da satar shanu har guda 19. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Aisha Shehu Mai Doki.
Matashin mai suna Umar Sanda, mazaunin Lafiyar Fulani da ke garin Azare a yankin ƙaramar hukumar Katagum a jihar ta Bauchi, ya faɗa hannun jami'an 'yan sandan jihar ta Yobe bisa zarginsa da mallakar shanun sata. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandar ta jihar Yobe, SP Dungus Abdulkarim, ya bayyana cewa jami'ansu sun yi nasarar kame matashin a mazaɓar Masaba da ke ƙaramar hukumar Busari, ɗauke da shanu guda 19, inda bincike ya gano cewa shanun na sata ne. Kawo yanzu dai tuni bincike ya fara nisa gabanin gurfanar da shi a gaban kuliya. Aisha Shehu Maidoki a Taskar Labarai.
To a nan ma kuma rahotanni ne ke bayyana yadda hukumar nan ta NDLEA mai yaƙi da safarar ƙwayoyi ta kame wata tarin ƙwaya da mata nan ta wiwi da ake zargin ana so a ƙetara da ita, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Rabi'a ta Hallir Wailari.
Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani ƙunshin hodar Iblis da aka ɓoye cikin wani turmin katako na gargajiya da ake shirin tura shi ƙasar ta China. Mai magana da yawun hukumar, Femi Babafemi, ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Lahadin da ta gabata. A cewarsa, jami'an NDLEA sun gano giram 250 na hodar Iblis da aka ɓoye cikin turmin katakon wanda aka saba amfani da shi wajen daka hatsi da sauran abinci domin kaucewa binciken jami'an tsaro. Fatan Taska a nan, Allah ya ci gaba da tona asirin masu safarar miyagun ƙwayoyi. Rabi'atu Halliru Wailari a Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwai sashinmu na talla.
Yau Aminu Dabo Kano take marari.
Makarantar Aminu Dabo College of Health Sciences and Technology na sanar da ɗaukacin al'umma cewar ta fara sai da fom na ɗaukar sababbin ɗalibai a zangon karatu na shekarar 2026 da 2027 don samun damar karantar kusa-kusai da suka hada da ɓangaren babban diploma HND, akwai dental therapy, sai community health, akwai health information management da environmental health technology, sai kuma public health nursing. Sai ɓangaren national diploma a kusa-kusan da suka hada da community health, environmental health technology, dental therapy, health information management, epidemiology and disease control technology, public health technology, medical laboratory technology, dispensing of tertiary da dental surgery technician. Sai kuma ɓangaren professional diploma a kusa-kusan da suka hada da community health extension, CHEW, community health extension worker, retrainee, sai certificate in junior community health extension worker, J2, da pharmacy technician. Dole kowane ɗalibi ya kasance yana da credit 5 da suka hada da turanci, lissafi, chemistry, physics da biology. Dukkanin ɗaliban da ke burin karantar national diploma wajibi ne su samu akalla maki 100 a jarabawar JAMB da suka zauna. Don ƙarin bayani da samun form, sai a garzaya makarantar da ke lamba 9C Civic Center a Kanon Dabo, ko ta adireshin yanar gizo www.adcourse.edu.ng, ko a kira 07041411116 ko 07041411117.
Ilimi da aiki da shi abun mazari.
To madalla.
Yanzu kuma shirin na Taska zai ɗora. Can daga unguwar Tokarawa da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano kuwa, al'ummar yankin ne ke ci gaba da kokawa biyo bayan yadda suka ce wata gada na hana su bacci sakamakon damunar nan da muke ciki, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakilin Taska Jamilu Sani Darma.
A yayin da Taska ta ziyarci wannan gari na Tokarawa da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, kai tsaye mun huce ne wannan magudanar ruwa da su waɗannan al'ummar gari suka koka a kanta, wacce suka ce suna shan matuƙar wahala duk lokacin da aka yi ruwan sama idan suka zo hucewa ta wannan hanya. Kuma da zuwan mu ne wannan guri muka tarar da mutane da dama, maza da mata, sun taru a wannan kwari, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. A nan ne sai muka ji ta bakin shugaban ƙungiyar al'ummar wannan gari mai suna Malam Sha'aibu Ibrahim Alaramma, wanda yawa Taska ƙarin haske akan wannan magudanar ruwa.
Kwarin nan yana hana duk wani al'amura da ake na rayuwa ko na ci gaba. Wanda kwarin nan so da dama ya sha cin 'ya'yan mutane. Shine muke kira ga gwamnati ko masu hannu da shuni akan a kawo ɗauki, a yi mana gadar da za a ke ƙetarawa ake kai mata masu juna zuwa ganin asibiti da likitoci. A wannan al'amari ya jima, wanda akalla ya fi shekara 7 da gagaruman matsalar da take fama ta ci yara da yawa.
Shi ma wani bawan Allah mazaunin wannan unguwa mai suna Usaini Isa ya bayyana wa Taska cewa suna fashan wahala a duk lokacin da aka yi ruwan sama idan za su huce ta wannan hanya. Ya ce sun yi kiranye-kiranye, sun kai ƙorafinsu ga kansila, amma abin ya ci tura.
Tokarawa ce, Gorobai da kuma Haye da Marmarawo da Walalambe da Tsamiya, duk nan gurin ita wannan ita ce anguwar.
To, na ga al'umma da dama sun taru a yau ɗin nan, me ke faruwa?
Wurin nan muna so da gwamnati da masu shuni, muna ta faman ko da yaushe muna ta tirka tirkan yawo, mu je nan mu je nan, muna ta neman ya za a yi wurin nan a yi mana hanya, a yi mana gada, a gyara mana gurin ya zama na kowa ya zo wuce zai wuce lafiya lau. Saboda idan aka yi ruwa gurin barazana ce mai yawan gaske wanda ba yadda za ka yi ka tsallaka, kana ji kana kallo, sai dai ka koma baya, ka koma garin Girot, ka zagayo ta Matris, ka fito Tsamiya, sannan ka zo Tokarawa, ko kuma ka koma ka bi ta tashar Yan Kaba ka zo ka shigo anguwar da ake abin nan. In sha zuwa gurare daban-daban akan wannan al'amari kansa kansila mun je wajensa, je har ma'aikata ayyuka da gidaje mun je wajenta, mun je mun kakkai takardun.
Taska ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta dangane ga shi kansilan mazaɓar Kawaji, Muhammad Inuwa Idris, da wannan gari ke ƙarƙashinsa, inda ya bayyana wa Taska cewa.
Ni kaina ina da samu dai kuma yana daidai bakin gwargwado akan wannan aikin da ni iya wannan aikin ma sai yi shi a cikin mazaɓar Kawai a wannan gwamnati a wajen kai yanzu iya wannan aka yi sallame mun.
To, da fatan dai Allah ya kawo musu ƙarshen wannan matsala da suke fama da ita. Jamilu Sani Darma, Taskar Labarai.
To Jamilu, da fatan mahukunta za su kai wa waɗannan bayan Allah ɗauki. Yanzu kuma sai rahoton wakiliyar Taska, Umma Abdullahi Yakudima, da rahotonta na fagen harsunan ƙasar nan.
Jihar Akwa Ibom na da harsuna da yawa, inda manyan suka haɗa da Ibibio da Annang da Oron da Eketa da kuma Efik. Ana magana da waɗannan harsuna a ƙananan hukumomi 31 na jihar, kuma dukkansu sun samo asali ne daga dangin harsunan Benue-Congo. Harshen Ibibio shi ne yare mafi girma kuma babban yare a faɗin jihar ta Akwa Ibom, wanda kusan kowa ke fahimta. Ana amfani da shi a ƙananan hukumomi irin su Uyo, babban birnin jihar, Ekita, Etinan da Ekot da Abasi da kuma Etu. Harshen Annang yare ne da ya shahara sosai bayan Ibibio, ana amfani da shi a yankin yammacin jihar ta Akwa Ibom, kamar ƙananan hukumomi Abak da Esin da Odim da Ikot da Ekpene. Harshen Oron ana amfani da shi musamman a yankin gaɓar ruwa na jihar Akwa Ibom, a ƙananan hukumomi kamar Oron, Udim Oko da kuma Mbo. Harshen Efik yare ne da ya yi kama da Ibibio kuma ana amfani da shi sosai a ƙananan hukumomi da ke iyaka da jihar Cross River. Sauran yarukan akwai ƙananan yaruka kamar Eket a ƙaramar hukumar Eket da Esit da Eket da Ubolo, wanda aka fi sani da Andoni Eastern Ibolo, da dai sauransu. Bugu da ƙari, sakamakon kusancin wasu jihohi, ana jin yaren Igbo a wasu ƙananan yankuna da ke kan iyakar jihar Akwa Ibom da jihar Abia. Umma Abdullahi Yakudima a Taskar Labarai.
To Umma, sannu da ƙoƙari. Cikin rahotonmu na gyara kayanka, Da masu salon magana kan ce bai taɓa zama sauke mu raba ba. Wakiliyar Taska Maryam Hamisu Abdulkadir Yakasai ta shirya tsaf.
Ya ‘yar uwa, ki sani cewa aure wata muhimmiyar tafiya ce da ke kawo sabuwar rayuwa a tsakanin mata da miji. Duk da cewa mutane da yawa suna ɗaukar ranar aure a zo a yi biki da shagulgula kawai shine burgewa. Ya ‘yar uwa, abin ba haka yake ba. Masana sun bayyana cewa aure ya fi hakan girma saboda yana buƙatar haƙuri, fahimtar juna da kuma sadaukarwa har ma da ilimi. Shiga gidan aure kan zo da sabuwar rayuwa mai cike da sauye-sauye daga yadda kike hulɗa da mijinki da ma iyalansa, har ma da komai nasa da ya shafe shi. A wannan lokacin akan samu matsalolin aure da dama a cikin al'umma, inda waɗansu matsalolin sukan haɗar da rashin fahimtar juna kafin aure, matsin tattalin arziki, har ma da tsoma bakin wasu, da ma rashin shiri kafin zamantakewar auren baki ɗaya. Ya kamata ‘yar uwa ki san abubuwa da dama kafin ki fara shirin zama uwa kuma jigon gida a gidan aurenki, domin samun kwanciyar hankali da mamaye gidan baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon biyayya aure, amin. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu da muhimman abubuwan da ya kamata budurwa ta fahimta game da kanta har ma da wanda take shirin zaɓa a matsayin uba ga 'ya'yanta. Maryam Hamisu Abdulkadir Yakasai a Taskar Labarai.
To Maryam, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma ma'aurata za a yi hattara. Shin ko mai saurare ya san yadda ɗabi'ar nan ta sanya ƙarin gashi ke canza salo a wannan zamani? Ga rahoton wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa.
Dama dai akan ce zamani riga, watakila kuma tasirin zamanin ne ya sanya wasu cikin mata kan yi ƙarin gashi a wani salo da ake kira da acuci. Sai dai kuma tasirin zamanin ya sanya idan har ba zurfafa bincike aka yi ba, ba a iya gane mai gashi da ƙwaƙwidan. Inda za ka ga mata na yawo a titi da gyararren gashi tamkar na 'yan Indiya, amma da zarar an koma gida sai ka tarar da kan fa ƙwaƙwidau ne, hular gashi kawai aka sanya a wani salo na burge gayu samfurin matso kusa ka ji kunya. Hakan ce kuma ta sa Taska ta tuntuɓi wasu daga cikin mata kan batun na ƙarin gashi.
Kawai na saka shi ne don ado, ba wai don ban da gashi ba. Ga muna saka shi ne don mu ƙara kyau in an yi ɗauri ya fito sosai.
Ina yin acuti saboda yana ƙara mata kyau, kuma wasu ma matan har suna siyo wannan gashin, sai ka zata gashin ka ne.
Imam Hassan Aliyu Gwarzo ya yi mana ƙarin haske kan yadda mata za su kasance a tarbiyya ta Islama.
Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorawa mai yin ɗoran gashin da wacce take ɗorawar. Ma'ana da wacce aka yi wa aikin, da wacce ta yi aikin, da wacce aka yi wa aikin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya tsine musu.
Fatan mu dai har kullum idan an ji a gyara. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma mata za su faɗaka. Yanzu kuma sai rahotonmu na dauri tare da wakilin Taska Abdulhamid Ma'azu Suleiman.
Burge ni suke ƙwarai da gaske ma'aikatan Rediyo Kano.
Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata kun ji mu da tattaunawa da muka yi da fitaccen mawaƙi Salisu Jikan Sufa, inda yau ya ce sai ya gwangwaje gwamnan Kano shi ma da waƙarsa, amma fa irin ta dauri.
Ya kamata dai yau na gaida gwamnanmu na arziki, mai halin arziki. Mai girma, mai girma, mai girma Abba Kabir Yusuf bai da kai. Mai taimakon musulman Allah, gwamnan Kano, gwamnan Kano. Balaraban gwamna gai da kai, gwamnan gwamnoni na kira ka mai halin arziki.
To, ku biyo mu a mako mai zuwa za ku ji mu da wani makaɗin daurin Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
Uwa mu ba da mama, Rediyo Kano na zo.
To Abdul, sannu da ƙoƙari, da fatan Salisu Jikan Sufa an koma gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. A nan kuma kafin mu karkare shirin, Taska na yi wa ɗalibai da malaman makarantar Kiru Model Primary School bangajiya bisa ziyarar da suka kawo ɗakin Taska ƙarƙashin jagorancin malamansu Malam Magaji Aliyu da Malam Suleiman Sani Abubakar da Malama Hadiza Ahmad da kuma Malama Saddiqa Habib Ahmad, da fatan sun koma gidajensu lafiya.
Allah kuma ya bar zumunci. Cikin fanninmu na neman taimako, a nan kuma takardar wani bawan Allah ce da asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 660,000 domin dai a yi masa aiki a ƙafarsa bisa lalurar da ke damunsa, wanda kuma ya ce ƙarfinsa ya ƙare, ba shi da hali. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ke neman tallafin bayan Allah da kuɗin da za ta yi rijista naira 150,000, wanda ta ce tana shekarar ƙarshe, da zarar kuma bata biya wannan kuɗi ba, to fa akwai yiwuwar ta samu matsala a karatun nata, inda ta ce bayan Allah a kawo mata ɗauki. Sai kuma wata baiwar Allah da ta shigo da takardar neman tallafin kuɗin magani ga ɗanta, wanda ta ce ƙarfinta ya ƙare, ba ta da hali. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da aka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.